Ƙasashen duniya suna nan suna kira ga Jamhuriyar Musulunci akan cewa ta dakatar da kai hare-haren da take yi a cikin ƙasar mamaya. Ƙasashen duniya, wato irin su Faransa da su Ingila da su Birtaniya da su Germany da su American, Europe gabaki ɗaya, wanda da su ne aka haɗa wannan setup ɗin na kai wannan yaƙin, wanda suna tunanin cewa idan suka mata duka ɗaya shikenan sun gama da ita. To sun mata duka ɗayan ba su samu nasara akan ta ba, ita kuma ta juyo kansu, tana nan tana ƙoƙarin shafe ƙasar Yahudu a yanzu haka. To a yanzu haka ƙasashen duniya sun ce suna nan suna ƙoƙarin kiran Jamhuriyar Musulunci ta dakata ko kuma su shigarwa ƙasar mamaya. Nan take ƙasar a Jamhuriyar Musulunci ta ce duk wani hare-haren da ƙasar Yahudu take kaiwa da jirage da kuma kayan faɗan, kuna tunanin cewa ba ku kuka sata ba kuma da ƙarfin ku ake yi? To ai daman kun riga kun shiga, tunda kun riga kun shiga, ku zo kawai a buga. Ko za ku fito da siffar ƙasar Yahudu ne ko kuma za ku fito da siffar ku ne, to a shirye muke. Jama'a, Jamhuriyar Musulunci fa ta tashi fa, ta nuna musu yaren da suke ji. Wannan yaren da suke ji shi kadai suke ji, a lokacin da al'ummar ƙasar mamaya kuma suna nan suna ta ɗiban kashinsu ta ko ta ina, gurare muhimmai, gidajen sojoji, gidajen scientist. Kuma kun san abin farin ciki, wannan hackers ɗin waɗanda suka wannan hackers ɗin, ko kuma ce madatsan kwamfuta, suna nan gabaki ɗaya sai ƙara yanke, sai ƙara wargaza ƙasar mamaya suke yi, suna ta ƙara sace bayanan abubuwa, suna ta tsayar abubuwa, a lokacin da missile kuma suke ta ƙoƙarin sauka. Yanzu ana tunanin cewa ƙasar Yahudu ko da za ta yi amfani na ƙoƙarin ta kai hari, ba dai ya tashi daga ƙasar mamaya ba, sai dai ya tashi daga sauran ƙasashe, wato munafukan Larabawa za su yi amfani da base base ɗinsu su kai wannan harin. Amma dai in dai makami ne ko kuma jirgin yaƙi ne ko kuma wani abu ne, bai isa ya tashi a ƙasar mamaya fa, saboda haka sun riga sun lalata komai, sun riga sun shiga ko ina, sun riga sun batar da komai. Duk wani abin da zai zama sadarwa ne a ƙasar mamaya a yanzu haka babu shi. In dai abin da za a yi amfani da shi ne a kai hari ko kuma a kare kai, babu shi. Saboda haka suna nan kuma suna ta ƙoƙarin kai manya-manyan hare-hare ta wannan base base ɗin da sauran ƙasashen Turai wanda suka ba da sauran ƙasashen NATO wanda suka bada. Ita kuma Jamhuriyar Musulunci tana nan kuma nan ma a yanzu fa jama'a, Jamhuriyar Musulunci yaƙi take yi ta ɓangare daban-daban, ya fi ɓangare 15, ya fi ɓangare 15. Bayan tana yi ta can, tana yi ta Turawan, tana yi ta munafukan Larabawan kuma tana tarewa, ta Turawan ma tana tarewa, ta ita kanta ƙasar Yahudun tana tarewa, kuma makamai ne suke sauka babu dare babu rana. A yanzu haka Tel Aviv an canja mata kamanni, irin su Kiryat, irin su Shamoli, irin su Haifa, irin da dai manya-manyan garuruwan nan, su kan ba a ma magana su. Talakawa waɗanda suke shiga ramin ƙasa, wato masu gidan ɓera, irin gide-ginen ɓerayen da aka binne a yanzu aka tarwatsa, wanda missile mai hypersonic wato na huɗu zuwa na biyar wanda ya dinga riftawa da su, sun fi ƙarfin ma a ƙirga a yanzu haka. Netanyahu dai ya ce bai taɓa shiga rana tun da uwarsa ta haife shi, bai taɓa baƙin ciki irin na yau ba kamar lokacin da ya kai hari ɗazu jiya, kuma ya ce bai taɓa shiga farin ciki irin na yau ba. Yanzu dai suna nan sun bi sun rikice, saboda an taɓa Allahnsu, an taɓa mala'ikansu, an taɓa Allahnsu, sun rasa yadda za su je su yi. Ƙarshen faɗa dai ya riga ya ƙare, kuma Jamhuriyar Musulunci ta ce babu lokacin tsayawa, babu lokacin dakatawa, ta tafi kenan. Alhamdulillah, a ci gaba.
Allahu akbar, Allahu akbar jama'a, Allah ya ƙara daga addinin musulunci. Bisa magana ake ta addinin musulunci. Ƙasar Iran ta tadda manya-manyan drone ta mafi hatsari yayin ta aika su a cikin Isra'il. Bayan ta aika su kuma ta bi su da manya-manyan misluka waɗanda ba za a iya kakkaɓe su ba. An yi ƙoƙarin a kakkaɓe su, amma kuma ina, waɗannan ba su taruwa, ba su taruwa, wallahi ba su taruwa. Kuma sun kai ciki, kuma sun yi ɓanna daidai abubuwan da ake so su buga, lallai sun buga. Jama'a, magana ake ta addinin musulunci. Allah ya ba Iran nasara kan wannan sige da ta yi da tabbatar da cewa wannan yaƙin ba gudu ba ja da baya, har sai an tabbatar da cewa wannan ƙasar ta Isra'il an shafe ta daga doron duniya baki ɗaya. Kuma ɗan Allah ya yarda Iran sai ta yi nasara. Abun ban mamakin fa a nan shine an tabbatar da cewa wa'annan mislukan da ƙasar Iran ta aika, wa'annan fa alamar na Rusiya ne fa. Wa'annan alamar na Rusiya ne. Kenan ƙasar Rasha ta shigo cikin wannan yaƙin na Iran da kuma ƙasar Isra'il, wanda ƙasar Faransa ta tabbatar da cewa ita babu sa hannu da ciki, saboda ta ga abun ya fara kamari, manya-manyan ƙasashe sun shigo. Kuma kamar yadda Iran ta rufe idanu, ba ta ji ba ta gani, ba magana sulhu, ba magana kiraye-kiraye, ana kiraye-kiraye, amma kuma Iran ta riga ta rufe ido sakamakon jan tutar da ta riga ta ɗaga na ba sani ba sabo. Wanda kowace ƙasa ce ta raɓi Iran yanzu, Iran ta tabbatar cewa tana shirye. Kowace ƙasa ce a duniyar nan tana shirye Ce shirye take tsaf wallahi domin ta farmake ta akan wannan mummunan hari da aka kai mata a cikin ƙasarta. Sannan kuma ta ƙara tabbatar mu duniya da cewa fa wannan harin ba ni na fara ba, Iran ta ce fa ba ita fara ba. Kenan wannan magana ce wadda Iran ta yi, tabbatar mu duniya da cewa fa wannan yaƙin ba ita fara shi ba, taɓo ta an kai, kenan sai inda ƙarfin ta ya ƙare. Tana so ta nuna ma Isra'il da cewa ba ita ba, ko wata ƙasa ma ba ta isa ta rabe ta yi mata iskanci ba, wanda abubuwan da ya faru da Iran har ta samu incin kanta, wanda Iran tana ɗaya daga cikin ƙasa yau a duniyar nan wadda in an taɓa addinin Musulunci, Iran ita ce ta farko wadda za ta fito ta yi magana. Jama'a, 'yan uwa musulmai na duniya baki ɗaya, a ci gaba da addu'a, a ci gaba da addu'a. Allah ya ba Iran nasara kan wannan sinyar da ta yi, kuma in Allah ya yarda addinin Musulunci ba zai taɓa faɗuwa ba. Allah bai zai taɓa kunyatar da mu ba. Jama'a, sai mun yi nasara insha Allah. Partagez la vidéo. Merci mubarak.
Assalamu alaikum. Masha Allah, kuna sharing, amma bai ishe ni ba. Ku yi ta sharing labarin da muka ba ku. TikTok ba ta son shi. Kuma akwai informatique na Israel waɗanda ba su son mutanen da ka ba da labari kamar mu. Kenan ku taimaka mana da sharing. Bari in gaya muku matsala menene. Iran da Israel. Israel, Amurka tare da ta kai misilukanta waɗanda aka cewa Patriot na tare makamai da halba makamai masu tahiya nisa. Sai Iran ita kuma Rasha ta ba ta makamai nata waɗanda aka ce ma Zircon. Paske kun san Rasha da Iran tare na suke da Shin da Koriya. To waɗannan makamai waɗanda aka ce ma Zircon ba su taruwa. Iran kuma tana da wasu makamai waɗanda aka ce ma Fatah 2. Su ne Iran je ta yi utiliser. Bayan haka nan, Amurka da Israel taron dangin da sun kai ma Iran. Iran ta samu taimakon Rasha da Shin da Kori zuwa tare-tare makaman da ake zuwa ƙasar. Sun tayye ta kuma suna tare da ita. Vive l'Iran pour toujours. Vive la Russie avec la Chine, Corée du Nord. Waɗanga su ne asaye da raida na har zaman ga da kuke. Corée du Nord ta ce ta yi prêt, yanzu za ta turo sojaje da dare ta yi wannan magana zuwa Iran. Shin tun jiya da maraice, Shin tana ta déployer kin mai essence, waɗanga misilka da mai na suka tafiya. Bayan mai, Shin ta turo da jiragenta waɗanda Pakistan ta yi utiliser zuwa India. Yanzu Iran tana batarkin misilka waɗanda ba a taɓa batarkinsu ba, su F-35 jiragen Amurka. Kuma Iran ta ce yaki bai tsaya, abin da ta yi ma Israel bai ta kare ba. Ta ce wanga atisaye na ta yi na fari. Me su kuma waje na sun can sun yi mobilisation kansu bisa Iran, su kuma sun yi kasa 10. Wanga waje na Iran akwai Rasha, akwai Shin, akwai Corée du Nord, akwai Pakistan, akwai Bangladesh, akwai Thailand, duka suna tare da Iran. Kasar Larabawa zuman Iran, kasa ɗaya babu guda wadda ta yi magana, babu guda wadda ta taimaki Iran. Kasashen Larabawa, parfini, su ne ma Israel da Amurka suka utilisant kin espace kin su, sararin samaniya su, suna bombardin kin Iran. In Iran ta halbi Israel, ƙasashen Larabawa suna cikin ƙasashen da ka tare makamman Iran. Amma in ita Israel ta halbo Iran, da ƙasashen Larabawa aka haɗin kai a halba Iran. Dan girman Allah, wanga minahinci ina za mu da shi? Oman, Kuwait, Abu Dhabi, Qatar, Arabie Saoudite, Jordanie, Iraq, Egypt, duk waɗanga ƙasashe suna tare da Israel. Babu guda na Larabawa in ba Turkiya ba kawai ta riƙe bakinta, ita tana cikin NATO, tare da su Amurka take. Ba ta kama ma wanga, ba ta kama ma wanga. Su Azerbaijan, su Afghanistan. Ita Pakistan ƙasar musulmi, ita tana tare da Iran. Mai sauran babu guda. Ku yi sharing kin bidiyon nan, ku yi partager kin su, insha Allah za mu kawo muku labari na gaske. Ku yi ta yi mana sharing kawai, ku yi ta encouraging kin mu, muna tare insha Allah. Assalamu alaikum. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Allah ya taimaki Iran. Ku yi partager, ku yi partager, ku yi sharing abokaina, muna tare insha Allah. Yanzu mun ka samu labari, gashi nan ga agence na Iran da kai ne yayi publier. Iran na shiri yau, yau le 14 Ta halba misiluka hypersonic waɗanda ba su tarwa, misil 2000. 2000, ba 1000 ba, ba 300 ba, ba 400 ba. Jiya da dare 300 kawai sun karazana Isra'il. Mai yau abin da ta kasanta halba misil 2000, 2000 misil zuwa Isra'il yau yau. Subhanallah. Lalle lalle abin da Iran ta ce ma Isra'il sai ya tabbata. Yanzu Angleterre na kuka, Ingila suna ta kiran Iran a zaka a yi negosi, a yi hankuri a yi negosi. Iran ta ce ba ta negosi. Kuma ta ce sai ta buga duka bazuka na Amerika waɗanda a cikin waɗannan jihohi. Kuma ta ce duk ƙasashen da sun ka ta yi Isra'il da Amerika tare makamanta jiya, duka sai ta tabe su. Ƙasar Jordani da ƙasar Saudiya da ƙasar Qatar, duka Iran ta ce sai ta tabe su. Vive l'Iran, vive l'Iran pour toujours. Ku yi mata addu'a. Mu musulmi addu'a kawai annamu. Da goyon baya mu gwadi muna tare da musulmi kamar mu. Assalamu alaikum.
Domin kara mana kwarin gwiwa, ka danna mana alamar like, sai ka danna wannan rubutun nan da kake gani, abone, sai ka danna kararrawar sanarwa domin a sanar da kai da zarar mun ɗaura sabon bidiyo ba tare da bata lokaci ba. Mun gode.